Ni da kai a matsayinmu na 'yan adam muna cikin wata irin duniya wacce take cike da bala'i da tashin hankali. Manzon Allah bai yabe ta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yabi duniya ba. Babu wani annabin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo da ya yabi wannan duniya, sai dai alal darura dan adam yana rayuwa a cikinta. Ba daɗi ba ne ya kama duniya a matsayin mu na 'yan adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya halicce shi ya aje shi cikin aljanna. Kurakurai ne aka aikata kuma Allah Ubangiji ya gafarta wa annabi Adam a can, ba a nan ba ma tukunna. Allah ke ce fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam alaihi salatu wasallam saba ubangijin sa yi, amma me ya faru a ƙarshe? Allah yake cewa ya nemi tuba kuma Allah ya gafarta masa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Allah ce me? Fataba alaihi. Allah ya karɓi tuba annabi Adam alaihi salatu wasalam. Kan nan muka zo duniya ba wai akan zaɓin ba. Duk da cikin kaddara ta Allah da ya tashi halittar yalla ke cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, a kaddara Allah a duniya za mu zauna. Amma annabi Adam yana cikin aljanna. Allah yake ce da shi ga komai a cikin aljanna, fakula minha haythu shi'tum min ragadan, ga abubuwan da za ku samu a ciki na yalwa na daɗi a cikin aljanna. Babu abin da ɗan adam yake buƙata aljanna babu ita. Babu mutum da ke da hankali da zai shiga aljanna ya fiye dawo duniya. Amma yau ga mu a duniya a kaddara ta Ubangiji. To shi yasa duniyar babu wani yabo a cikinta wanda za mu ci buku ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe ta, babu. Manzon Allah kiranta ya tsinanniya ce, ya ce a duniya mal'una, Allah ce ya tsine mata. Wa mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta tsinannu ne, banda ni da kai insha Allah. Domin abin da aka ware wanda ba tsinanne ba a duniya shine wanda ya kasance shi yana kan daidai, ya kasance Qur'ani ne, zikiri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma abin da yake da alaƙa da wannan. Amma bayan wannan duniyar tsinanniya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi ingantacce, ya ce wallahi da a ce duniya ta kai darajar fuffuken sauro a wurin Allah, da kafiri bai zai sha makwalwar ruwa guda ɗaya ba. Ba ta kai ba. Kenan duniyar ba komai ba ce. To kuma a cikin duniyar muke. Wannan duniyar shedanin da ya fitar da mu daga gidan aljanna kuma ya biyo mu cikinta.